Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan adalci, da shigo cikin wannan al'amari. Domin kansilolin da suka dakatar da mutumin nan ba fa sun dakatar da shi haka kawai ba ne. Akwai ɓarna fa a ƙaramar hukumar Nasarawa, akwai ɓarna, akwai badakala a ƙaramar hukumar Nasarawa. Akwai ɓarna a ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna gaya mai girma gwamna. Sunana Ma'azu Abubakar Adamu, mai riƙon muƙamin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kansiloli suka dakatar da shugaban ƙaramar hukuma.
To menene ya faru a yau?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau cikin ikon Allah na fito zan tafi ofis, ake gaya mun ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa can da shi da abokinsa Rabi Baba na Begu sun shiga local government da 'yan sanda mota mota da 'yan daba mota mota. Bayan sun shiga cikin local government, bana nan, sun shiga ofis ɗina, an kakkarya mu duk wani abu da ke cikin ofis ɗina, an kakkarya, an karya ƙofar, an kakkarya tebura na da kujerun da nake zama, duk an kakkarya, duk wani abu da ke cikin ofis an kakkarya. Kuma an kwashe min takarduna da kayayyakina da abubuwa masu muhimmanci a cikin ofis an kwashe min. Saboda haka ina kira da mai girma gwamna, gwamna adalci, da ya shigo cikin wannan rigima. Ina kira ga Commissioner of Police, domin ni yanzu rayuwata tana ga Allah, tana gare shi, saboda ga abin da aka yi mu yanzu da ni da iyalina kowa yana cikin ɗarɗar. Saboda haka ina kira da mai girma kwamishina na jihar Kano da ya shigo wannan magana, domin magana ce ba ƙarama ba. Mutumin da aka tafi neman ransa, Allah ya ba a same shi ba, aka zo aka samu kayan ofis ɗinsa gaba ɗaya aka faffasa da kayansa gaba ɗaya aka kwashe, aka sace. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka ina kira ga majalisa mai adalci, shugaban majalisa shi ma da ya shigo wannan al'amari, ya duba irin ta'adin da aka yi mun. Kuma wannan abu ba ni ne ba, kansiloli ne suka cire shi, suka dakatar da shi, ba ni ne na dakatar da shi ba. Saboda haka bai kamata a ce an zo an yi min wannan abu ba. Kuma zan ɗau mataki. Yanzu mun yi magana da lauya na, za mu yi draft ɗin takarda, zan je shigar da ƙara ga ɓarnar da aka yi mun. Gaskiya ba zan yadda ba.
Waɗanne abubuwa ne aka rasa a wannan ofishi?
Akwai abubuwa da yawa, wannan za mu yi da lauyan mu, lauya na zai rubuta komai, za ku ji nan gaba.
Wani fata kake da shi a yanzu?
Ni fatan da nake da shi shine mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan adalci, da shigo cikin wannan al'amari. Domin kansilolin da suka dakatar da mutumin nan ba fa sun dakatar da shi haka kawai ba ne. Akwai ɓarna fa a ƙaramar hukumar Nasarawa, akwai ɓarna, akwai badakala a ƙaramar hukumar Nasarawa. Akwai ɓarna a ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna gaya mai girma gwamna da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano su duba, akwai ɓarna sosai. Ko mazaɓin nan za su bi, za su ga akwai filaye da aka siyar fa. Akwai abubuwa wanda ba su faɗa nan ba gaskiya, amma akwai ɓarna. In an zauna da ni, ni zan faɗi duk ɓarnar da aka yi. Duk suna nan mun rubuta su.